Kanun labaran. A Najeriya, Majalisar Dattijai ta gudanar da taron jin ra'ayin jama'a kan sauye-sauyen da ake shirin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar. Limaman ɗariƙar Katolika a Chad sun magantu game da ta'azzarar rikicin ƙabilanci a sassan ƙasar da ke haddasa asarar ɗimbin rayuka. Taron BRICS ya nemi kawo ƙarshen kisan kiyashin da ake yi wa Falastinawa a Gaza.
Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Majalisar Dattawan Najeriya ta gudanar da taron jin ra'ayin jama'a game da sauye-sauyen da ake buƙata a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar. An dai gudanar da tarukan ne a shiyoyi guda shida na ƙasar, ciki har da birnin Jos da ya karɓi taron shiyar arewa ta tsakiya. Muhammad Tasi'u Zakari na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoton.
Yayin da shiya arewa ta tsakiyar Najeriya suka gudanar da nasu a Jos, to kowane irin ƙudurori suke so a yi gyara a cikin kundin tsarin mulkin? Na ji ta bakin wasu wakilai.
Sunana Simon Mwadkwon daga Plateau State, former Senate Minority Leader. Constitution na Nigeria tun daga 1999 ne aka yi mata kwaskwarima, zuwa har yau ba abun da ya abubuwa da yawa a cikin wannan constitution da suna bukatan gyara. Maganar kirkiro sababbin karamar hukuma yana da kyau. Ya kamata wannan abun a duba bisa ga yawan mutane a wannan state sai a bi ratio.
Sunana Ambassador Ahmed Musa Ibeto, ni ne kuma shugaba na wannan ƙungiya mai nema a kirkiro jihan Kanji daga jihar Niger da kuma jihar Kebbi. Gundumomi masarautu guda biyu daga jihar Niger, Kwantagora da Bargu, duma kasan yanka na Sarkin Zuru, su ne suka haɗu su neman wannan alfarma. Jihar Niger ke ta faɗi kowane jiha a Najeriya. Tun lokacin da aka yi ta kirkiro jihohi ba a taɓa raba ta ba. Ya kamata a ba mu hakkin yanki da muke nema a ba mu jiha. Muna da mutane kusan miliyan 3,100,000. Wannan adadin jama'a da ke nan sun yi jihohi kusan guda 10.
Ni ce mai suna Esther Simi, Chairman, Nigerian League of Women Voters. Mata a majalisa ba su da yawa, ba su da murya mai ƙarfi. Da wannan taruwa a sa a constitution, daga kowane state mace ɗaya za a samu a majalisa.
Fatan da 'yan majalisun ke yi shine su ga an amince da irin kudurorin da suka gabatar. Muhammad Tasu Zakar, Jos, RFI Hausa.
Ta ambaliyar ruwa ta fara barna a wasu wato yankuna na arewacin Najeriya bayan faduwar damunar bana, inda a ƙarshen mako mamakon ruwan saman ya haddasa gagarumar barna a wasu sassa na tsakar birnin Kano, ciki har da ƙaramar hukumar Dala. Ke mahukunta sun ɗora alhakin ambaliyar kan matsalar rashin yashi magudanar ruwa. Tun gabanin faduwar damunar, masana sun yi gargaɗi kan yiwuwar fuskantar ambaliya a wasu sassa na Najeriya, ciki har da jihar Kano. Gargaɗin da ya sanya bayar da shawarwarin yashi magudanar ruwa da ɗaukar sauran matakan da za su daƙile ambaliyar. Limaman ɗariƙar Katolika a Chadi sun bayyana damuwa akan yadda ake samun ƙaruwar rikice-rikicen ƙabilanci a tsakanin al'ummomin ƙasar, musamman wanda aka gani a Mandakawo da ya kai ga kama tsohon firaministan ƙasar Succès Masra. Bayan kammala taron su na mako guda, shugabansu kuma limamin Doba, Monsignor Martin Gwengube Bani, ya yi tsokaci kamar haka.
Cette année, avec les événements qui se sont survenus, je crois que ça va dans le même sens de ce
Lura da abubuwan da suka faru a wannan shekara, za mu iya ce hakan ya yi daidai da abin da muka tattauna a kai a taron wata shida-shida da muka gudanar a watan Disamba bara albarkacin bikin Kirsimeti. A ganinmu akwai ƙarancin mutunta hakkin bil'adama. Hakan ya samu sake dawo da batun domin janyo hankali a kan lamarin a wannan lokacin na shigar damina. A yanzu haka abu ne mai wahala ga mazauna karkara su iya isa gonaki saboda fargabar barkewar tashe-tashen hankula tsakanin makiyaya da manoma. Shin ya dace a bar abun haka ba tare da ɗaukar wani mataki ba? A ganinmu ya dace a shirya babban taro na ƙasa domin gano dalilan da ke janyo waɗannan tashe-tashen hankula. Idan har gwamnati za ta iya shirya zaɓuka, hakan na nufin an tanadi hukumomi da za su iya magance ƙalubale da ƙasar za ta iya fuskanta a nan gaba.
Qui doivent aussi se pencher sur le problème pour l'avenir du pays.
Fassarar kalaman limamin Doba.
Yau Litinin kotu ke shirin fara sauraron shari'ar ɗan majalisar Mali Mamadu Awa Gassama da mahukuntan Ivory suka tsare yayin ziyarar da ya kai ƙasar ranar 2 ga watan da muke na Yuli. A wani yanayi da fitaccen lauya ɗan Mali zai kare ɗan majalisar gaban zaman kotun na yau. Mahukuntan Abidjan sun zargi Gassama da yunƙurin tayar da zaune tsaye bayan fitar wasu bidiyo da ɗan majalisar ya yi tun a watannin baya, wanda a cikinsu yake sukar shugaba Alassane Ouattara. Kotu a Togo ta aiki da wasu masu zanga-zanga 19 gidan yari, ciki har da lauyoyin da suka kalubalanci yadda aka kame tare da tsare masu zanga-zangar waɗanda ke kalubalantar salon kamun ludayin shugaba Faure Gnassingbé, tarzoma da ta kai ga kisan matasan da yawansu ya kai bakwai. Shugaban Liberia John Boakai ya nemi gafarar jama'ar ƙasar saboda tashin hankalin da ya kai ga gudanar da yaƙin basasa sau biyu a ƙasar, waɗanda suka kai ga rasa rayukan mutane akalla 250,000. Boakai ya nemi gafarar ce lokacin jagorantar wani shirin afuwa da aka gudanar a ƙarshen makon da ya gabata. Kabir Muhammad Sha'ibu na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Shugaban ya furta haka ne a gun taron sulhu na neman yafiya a babban birnin ƙasar Monrovia, kuma wannan na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da ya halarci taron tunawa da tsohon shugaban ƙasar Samuel Doe da aka gallazawa sannan aka yi wa kisan gilla a shekarar 1990, sai William Tolbert da aka kashe a shekarar 1980 bayan juyin mulkin Samuel Doe. Taron an shirya shi ne don sulhu da yafiya a ƙoƙarinsa na sasanta al'ummar ƙasar. Idan ba a manta ba, ƙasar ta fuskanci yaƙin basasa har sau biyu, na shekarar 1989 zuwa shekarar 2003, lamarin da ya jawo hasarar rayukan mutane kusan 250,000. Yayin yaƙin da 'yan ƙasar sun fada cikin mawuyacin hali da suka hada da gallazawa gami da yin fyaɗe da kuma tilastawa yara ƙanana shiga aikin soja. Wannan shine karon farko tun shekarar 2009 da wani shugaba ya nemi yafiyar 'yan ƙasar.
Wasu alkalma sun nuna karuwar satar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa daga Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo zuwa Rwanda a watannin baya-bayan nan, duk da lafawar rikici da ƙasar ke gani, musamman daga M23 mai samun goyon bayan Rwanda. Wannan alkalma na fita kwanaki kalilan bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa ana satar ma'adanan Congo zuwa ƙasashen makwabta ba tare da sanin mahukuntan ƙasar ba. Ban Brazil Inacio Lula da Silva ya ce ya zama dole ga ƙasashen duniya su tashi tsaye wajen kawo ƙarshen kisan ƙare dangin da ke gudana a Gaza, a daidai lokacin da shugabannin ƙasashe 11 ke halartar taron BRICS a birnin Rio de Janeiro. Lula ya ce hanyar kawo ƙarshen wannan rikici shine kafa ƙasar Falastino akan iyakokinta na shekarar 1947. Ibrahim Malam Cillo na ɗauke da ƙarin bayani akai.
Shugaba Lula da Silva ya ce babu dalilin da duniya za ta naɗe hannayenta da kuma kau da kai wajen abin da ya kira kisan ƙare dangi da ke gudana a Gaza, inda Isra'ila ke kashe fararen hula da ba su ji ba su gani ba da kuma amfani da yunwa wajen azabtar da su. Wannan matsayi na Lula da Silva na zuwa ne a daidai lokacin da ake sa ran komawa teburin tantaunawa tsakanin Isra'ila da Hamas a birnin Doha domin kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe watanni 22 ana fafatawa. Lula, wanda ya ce babu wani dalili da zai halarta harin da mayaƙan Hamas suka kai ma Yahudawa a ranar 7 ga watan Oktoba na shekara ta 2023, wanda ya kai ga hallaka mutum 219. Taron ƙasashen BRICS ya kumshi abokiyar adawar Isra'ila, wato ƙasar Iran, da kuma Rasha da China. Rarrabuwar kawuna tsakanin ƙasashen na BRICS ya hana su gabatar da suka mai ƙarfi akan Isra'ila dangane da harin da ta kai ma Iran da kuma ci gaba da yaƙi a Gaza. A yau ake sa ran Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai ziyarci fadar shugaban Amerika domin ganawa da Donald Trump, wanda ya bayyana aniyarsa ta samun tsagaita wuta a kwanaki masu zuwa.
To daidai lokacin da shugaba Donald Trump na Amurka ke ikirarin cewa Ukraine na buƙatar wasu ƙarin makaman kariya don kange kanta daga barazanar Rasha, Moscow ta sanar da ƙwace wasu ƙarin garuruwa biyu mallakin Kiev waɗanda ta karɓa iko da su ta yankin gabashin Ukraine, yankin da ta tsananta farmaki a kai. A karin farko cikin kusan wata guda, jagoran addini na Iran Ayatollahi Ali Khamenei ya halarci taro a bainar jama'a bayan kawo ƙarshen yaƙin makonni tsakanin ƙasar shi da Isra'ila. Kafin yanzu an daina ganin Khamenei a bainar jama'a, wala Allah saboda jita-jitar da ke nuna yiwuwar Isra'ila na shirin halaka.